Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Mutanenmu za su hallaka kansu da kansu. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi bayanin cewa na daga cikin farkon fitinar da ta fara afka Yahudawa suka hallaka shine mata. Na ga yadda matasa da tuzurai har ma da ma'aurata suke ta cece-kuce akan hotunan waɗannan 'yan mata buzaye ko bararoji. Hankalinsu ya tashi saboda sun ga kyawawan 'yan mata suna ta yabawa. Akwai waɗanda na gansu suna cewa za su koma jihar Agadez na ƙasar Nijar da zama saboda waɗannan 'yan mata bararoji ko kuma buzaye, da kuma masu cewa Nijar za su je neman irin waɗannan matan su aura. Wannan abin ya ɓata mini rai sosai, tausayin matasa ya kama ni saboda sun ɗauko hanyar hallaka. Wato inda a ce mutanenmu suna tafiya inda muke shiga a yankunan ƙabilun Najeriya waɗanda matansu ke yawo tamkar awaki, ashe mutanenmu ba za su dawo gida ba, sai dai a dawo da gawarsu saboda HIV ta yi ajalinsu. Yana daga cikin ɗabi'ata ina lura sosai da halayyar mutane domin na nemi ilimi da ƙara fahimtar tsarin rayuwa. Na fahimci cewa mafi rinjayen 'yan uwa matasa za su hallaka a dalilin mata, musamman idan sun bar garinsu sun je inda ba a san su ba. Ko a dandalin sada zumunta ne za ku ga 'yan matan da suke yi wa fuskarsu fenti da hodar a cuci maza, suna ɗaukar hoto a studio, ana ƙara musu haske a Photoshop application, suna ɗorawa a dandalin Facebook da Instagram, sun fi samun likes da comment fiye da kowa, kuma mutane ne ke yi saboda kwaɗayin mata. Ina waɗanda suka ruɗu da waɗannan hotuna na matan buzaye har suke cewa za su koma Agadez da zama, to ku nutsu ku saurare ni. Kaso 98 cikin 100 na ƙabilar da waɗannan mata suka fito, wato buzaye, ba sa zaman aure. Kuma idan kai ba gwamna ba ne ko wani hanshaƙin ɗan kasuwa ka kuskura ka auri wannan, sai sun talauta ka tarkatakaf. Da zaran ta hango maka talauci, wallahi lokacin da za ta gudu baka sani ba. Suna nan birjit a Kano suna ta damfarar alhazawa 'yan kasuwa. Buzuwa ƙarama za ka samu ta yi aure ya kai 10 a tsakanin shekaru da ba su fi 4 ba. Suna yin aure akan aure, ba sa yadda su haihu gidanka. Idan ka kashe miliyoyin naira gurin aurensu, tsananin watanni 3 zuwa 5 ta gudu, kuma ba za su yadda su yi ciki ba. Kafin ta zo gidanka ta haɗi ƙwayoyin da zai hana ta ɗaukan ciki. Waɗannan matan akwai masu zaman kansu jama'a. Cikin birnin Kano da Abuja har iyayen bogi suke yi, suna neman gidan haya su kama kamar da gaske, su tsara komi. Idan ka kashe kuɗi ka aura, rana guda za ta kwashe dukiyarka ta gudu, ba ka sake ganin ko kuma sanin inda take a duniya. Yanzu menene abin so a gurin wa'annan? Matasa, ku shiga taitayinku game da mata wallahi. Malam Albani Zaria ya faɗa wa ɗaliban shi cewa ku yi hankali da mata 'yan duniya, wanda ya biye wa mata 'yan duniya zai hallaka da wuri, kowaye shi kuma komi ƙarfin riƙonsa da addini. Kai tuzuru, ka nutsu sosai ka gane wannan jawabin na Datti Asalafi. Idan junanka kwaɗayi da sha'awar kyawawan mata da burin auren mace mai kyau, wai kai ba ruwanka da kyawun halinta, to ka yi a hankali, ka yi wa kanka karatun ta nutsu. Ina magana ne a matsayina na Datti Asalafi, wanda nake da mata kuma na san sirrin zamantakewa na aure a zahirance.
Duk abin da kake kwaɗayi na sha'awa a jikin mace, tsananinsa idan ka aure ta wata 6 ne ya ƙare, balle a ce kun yi wasu shekaru tare. Wata rana za ta baka kanta ka ce ba ka so, ka gaji. Lokacin cikinta ya fara tsufa, tana haihuwa shi kenan. Idan dama ka aure ta don kyau ba don kyan hali ba, daga nan za ka fara shan wahala a rayuwarka. Hawan jini zai yi ajalinka da wuri ko kuma ka zama mai auri saki. Don haka kar ku yi gaggawa matasa tuzurai masu kwaɗayi da sha'awar kyawawan mata. Ku nutsu ku auna, ku zaɓi mace mai addini, kirki da daraja da kyawun hali wacce za ta tausaya maka, ta rayu da kai duk rintsi duk wuya har zuwa ranar da mutuwa za ta raba. Shi dai kyawun jikin mace ba wani amfani ke gare shi ba. Abin da ake samu a jikin kyakkyawan mace ana samunsa a jikin wacce ba kyakkyawa ba. Wataƙila na jikin wacce ba kyakkyawar ba ya fi na kyakkyawar tsari mai kyau da armashi. Ku guji auren mace saboda kyawunta. Mafi girman daɗin zamantakewar aure shine auren mai kyawun hali da kyakkyawan tarbiyya. Ku sani cewa auren kyakkyawar mace wacce ba ta da kyan tarbiyya ba ƙaramin fitina ba ne da kuma hatsari. Su daina burge ku, su daina ba ku sha'awa idan kun gane. Allah ka sa mu gane.